Wanda duk lokacin da take fitar da rahoto za ka ga al'umma, 'yan ƙasa hankalinsu ya tashi, musamman na abin da ya shafi tsaro. To, ta taimaka domin duk lokacin da za a ce maka kusan abin da yake haifar da rashin tsaro, yunwa na ciki, rashin abinci na ciki, da yadda al'amura suka taɓarɓare a ƙasar nan. Kaga irin batu da yadda ake samun hauhawa da damuwoyi na rashin tsaro, kuma ga irin yadda kullum abubuwa yake da taɓarɓarewa a ƙasar nan. To, wannan kira da ta yi ya yi kyau, kuma menene ya kamata duk lokacin da aka yi kira irin wannan shine a sa ido a tabbatar da abin da aka yi kiran ya yiwu. To sai dai a fitar da sanarwa kawai a bar shi a takarda. Ƙarshen ta sai dai kaga abin ya ƙare a gargaɗi a gargaɗi. Ko an kama mutum an kai shi ga hukuma in ya yi laifi, kusan ba a yin abin da ya dace ta yadda zai zamanto na baya ya zama musu izina, wanda yake shirin aikata makamancin haka ba zai, kusan abin da yake faruwa kenan. To kusan ba a cika ɗaukan maganar wannan hukuma da mahimmanci ba. Kana gani ko rahoto ta bayan na cewar za a kai hari a guri kaza, a sa ido, to ba a cika mai da hankali ba. Har sai abin ya zo ya afko. Mun gaggani ta faɗa lokacin da kafin a kai harin Kuje na prison ɗin nan da aka je aka fasa aka ta faɗa. Kaga ba a mai da hankali, jami'an tsaro ba su mai da hankali ba. Har aka aiwatar. Haka harin da aka kai na jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna, aka kwasu fasinjoji, kafin a yi harin ta faɗa. Ba a mai da hankali ba. To kusan
A duk lokacin da, Malam Ibrahim, wannan hukuma ta fitar da sanarwa, kusan akwai, kusan za a iya cewa hannunka mai sanda take yi wajen ganin lura da irin abubuwa da ka iya faruwa, domin daraktocin ita wannan hukuma ta DSS na yankin Arewa sun taru ne a garin Maiduguri domin tattaunawa kan tsaron yankin da kuma rawar da wato samun bayanan sirri za ta taka wajen yaƙi da ta'addanci, kamar yadda rahotannin wato Channels ya wato ya nuna. Musamman idan ka duba arewacin Najeriya da yadda 'yan Najeriya ko kuma 'yan wannan yanki suke rayuwa, musamman a kwanan nan, na yadda yunwa take kai wato mutane zuwa ga wani yanayi da ba a tunani, domin yadda rahotanni suke nuna, kaga yadda yunwa take kashe mutane, kaga yadda yunwa yadda ake kai mutane suke fitowa suke neman taimako, za a iya cewa wanda yake bayarwa shi ma yanzu za a iya cewa ba ƙaramin wanda yake da tawakkali ba ne, shi ma zai dawo wanda ba zai dawo mai roƙo ba. Yawanci abin da yake faruwa kenan, wanda yake bayarwa shi ma yanzu ya koma nema yake a gurin wani. Ka duba yadda aka nuna, ina ganin jihar Jigawa ne, yadda aka nuna wata mata da 'ya'yanta guda uku wanda yunwa ta cin musu, wanda bayan an wallafa hotonsu a kafafen sada zumunta aka samu aka kai su asibiti. Kaga yaran mata ne ƙanana, kaga duk yadda ƙasusuwan jikinsu ya bayyana, kamar yaran da aka yi faɗa na yaƙin basasa da su.
kamar yaran da aka yi
Jiya na ƙara ganin wani faifan bidiyo, wata yarinya ce ita ma an kai ta asibiti, yadda yunwa ta cinye ta gabaki ɗaya, duk wani ƙashinta da Allah ya halitta ya riga ya gama bayyana. Wanda irin wayannan abubuwan a arewacin Najeriya ne. Kaji yadda ake maganan matan aure suke fita suke lalata saboda neman abin da za su ci da su da 'ya'yansu da sauransu. Domin akwai wani ita akwai labarin da wannan marubuciyar Fauziya D. Suleiman, wacce aka baiwa mukami na musamman wajen gajiyayyu da manema, take bayarwa cewa wani ya kira ta yana kuka cewa shi ya ce zai bar garin zai tafi Legas saboda ya buga duk wani ɓangare sama da ƙasa ya samu abin da zai ci, ya ce wallahi tallahi babu. Akwai labari da sun Muwafa Gudus wanda yana sauraro yanzu, na san a Dogo Agogo, ka ji labarin wata yarinya da aka buge ta, mai tallan gyaɗa da aka buge ta a Dogon Agogo, wanda yarinyar shekaranta 10 ne, kuma aka ɗauke ta aka tafi da ita gidansu, aka je aka ga halin da gidan suke ciki. Ashe sai wannan yarinyar mai shekara 10 ta fita ta je ta yi tallan gyaɗa, ta je ta ɗan yi ciniki, shine ake zuwa a je a ci abinci, a samu a ci abinci. Labarin da Fauziya D. Suleiman mai ba wa gwamnan Kano shawara na musamman akan gajiyayyu wanda aka ɗauka jiya, ka ji labarin da ta bayar cewa an kama wata mata a cikin moto suna lalata da wani mutum.
Mutane suka kama su, aka fara jibgansu. Kawai ta kurma ihu ta ce wallahi tallahi yunwa ce. Ta ce kusan kwananta 3 da ita da 'ya'yanta ba su da abin da za su ci. Duk gurin wanda ta je ya taimaka mata sai ya ce mata sai ya yi lalata da ita. Ta buga kusan kwana 3 babu wanda zai taimaka mata. Ta ce daga ƙarshe shine ta amince da wannan mutumin. Aka ce aka kama ta a tafi da ita gidan domin a tabbatar da abin da ta faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Aka je aka samu wa'annan yaran suna jiran uwar ta kawo musu abin da za su ci. Wannan kaɗan ne daga cikin irin abubuwan da yake faruwa, musamman a yankin arewacin Najeriya, wanda yunwan ta yi tsamari, sha'anin ya koma tayar da hankali, ya wuce duk wanda zai yi tunani yake tunani. Wayansu ba sa iya fitowa su nemi taimakon ne domin suna ƙoƙarin su kare mutuncinsu da irin abin da zai faru. Amma kuma wani idan ya duba halin da yara suke ciki, zaka ga babu yadda zai yi, babu, bai da wata mafita, dole dole ya shiga wani yanayi wanda ba haka shi kanshi ya so ba. Ina ganin wannan abun shi wannan ita wannan hukuma ta duba ta cewa ya kamata gwamnoni su mayar da hankali wajen raba kayayyakin tallafi, musamman a irin wannan lokaci na tsanani da kunci, domin a kare al'umma na wannan yanki da dama wajen fadawa hatsararrukan da ka iya a haifar mana ɗa mara ido a nan gaba.
Kana jin irin rahotanni har ma a jihar Kaduna, kusan yadda muka kai jawabin nan duk ya faru. Kullum abin kenan. Kuma ba ma yankin da ya kai yankin arewa maso yammacin Najeriya faruwan irin wannan abin.
Kwarai da gaske.
Ita kuma wannan hukuma kaga shi ya ɗaya ma
Wanda kaga irin wayannan matsalolin su ne za su ci gaba da Ta'addanci.
da haifar da rashin tsaro. To har yaushe kenan ma har sai an sa ido? Kaga idan da gwamnonin dukkansu al'umma ne a gaban su ma, ba sai wata hukuma ta sa musu ido ba. Ya kamata su wuce gaba ne wajen ganin sun tsama al'ummar jihohinsu daga cikin wannan hali da ake To amma kaga ita yanzu hukumar DSS ai karkata ta yi gefen arewa maso gabashin Najeriya, sauran yankin kuma yaushe za ta karkato su?
Kwarai da gaske. Domin ana ganin a nan ne matsalar tafi tsamari.
Kira ne mai kyau. A nan ne ma matsalar tafi tsamari.
Ga matsala da zalunci na 'yan kasuwa da ake fama da shi.
Sosai.
Wa'inda ana ganin suna nan da kaya jibge, ka duba yadda ake juya farashi rana kowace rana, wanda kowa zai gaya maka Kowa zai gaya maka cewa wa'annan kayayyakin suna nan a cikin store a ajiye, kawai mutum yana zaune yake canja musu farashi.
A wuni ma. Me yake ka
Sannan idan kai ka ce a cikinsu za ka yi adalci, kamar yadda wasu bayanai na sirri suka nuna cewa har barazana ma za ka fuskanta.
Har rayuwarka sai a nemi gani.
Cewa kai za ka nuna kai mai gaskiya ne, kai mai adalci, kuma kana cikin su, to za a yi barazana cewa a kawar da kai ga baki ɗaya.
Laifin waye? Laifin gwamnati. Idan da gwamnati ta yi tsari da yadda ko ta rage wa kamfanonuwan da suke sarrafa kayayyaki da wanda suke shigowa da shi, a gafarce ni, a yi tsari mai kyau ta yadda za a sauƙaƙa musu, kusan kaga ba wanda zai ƙara. Kowa an bashi ne.
Duk da haka an ce wayannan 'yan kasuwa suna tsawwalawa.
Suna tsawwala.
Domin idan za ka yi lissafin abubuwan da suke siyarwa, suna cin riba koya ne.
Da doka za su yi, da a ce an sa musu ido, akwai hukumar da idan suka yi da a hukunta su da su yi. Kana jin ƙasashe fa da suka ci gaba yadda suke yi. Su da su zauna ne da 'yan kasuwa, duk girmanka a kasuwanci, duk ƙanƙancinka a kasuwanci, za a ce ga abin da aka rage maka a ɓangaren gwamnati na abin da ya shafi haraji. Kana jin inda ake batu an rage da ba aka zo aka nannarka haraji, aka ƙara VAT, aka ƙara importing duty, an ƙara duk wani abu ne da ka sani da zai kawo hawan kayayyakin farashin nan sai da aka ƙara. To su ta wani gefen ba kowa ne zai sa wannan tausayi da imani ya rage kayansa ba. To amma idan da tsari a gwamnatance ko akwai wani tallafi mai ƙarfi da gwamnati take za su yi, to kaka ga laifinsu, kusan laifin gwamnati ne, domin ita ce take da iko akan kowa, ita ce take da hurumi ta hukunta. In an yi daidai za ta gani, in ba a yi daidai ba ai duk suna jin irin rahotannin da yake fita, suna ganin inda jama'a suke fitowa suke ihu yunwa za ta kashe su. To har yaushe sai wata ma hukuma ta sa ido? Su kamar yadda na faɗa maka, banda Baba Gana Umara Zulum gwamnan jihar, ba gwamnan da yake abin da ya dace wa al'ummar jiharsa. Ƙarshen ta kaji akwai ma wani gwamna da ya fito ya jawabi cewar ga tsarin da zan yi akan wannan biliyan 5 da shugaban ƙasa ya turo jihohi, kuma kana jin batun da shi shugaban ƙasan ya yi.
Allah ya kyauta. Mu ɗau a batunmu na ƙarshe.
Bala Ibrahim. Ministan babban birnin tarayya Abuja, Nyesom Wike, a ranar Laraba ya wato saka hannu ko kuma ya amince da rushe wato Garki, Jabi da kuma sauran wasu gurare 28 wanda aka rawaito cewa an yi gine-gine a gurin ba bisa ƙa'ida ba. Kamar yadda rahotanni suka nuna a wannan ranar, ana tunanin cewa wannan shiri nashi ko kuma tsare-tsare za su iya shafan wato gidaje da suka kai kimanin 6,000. Sai dai a wani rahoto da shi ministan ya fitar a jiya, ya karyata rahotannin da ke yawo a cewa shi bai yi ikirarin cewa zai rushe gine-gine da suka kai 6,000 a babban birnin tarayya Abuja ba.
To ka san kusan tun da aka